Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soutenez le CNSP. Barka da yau, barka mu sake saduwa, da fatan kowa da kowa yana lamu lafiya. To muna ma kowa fatan alheri. To masha Allah. Ina da shawara da tsokaci kaɗan da zan yi zuwa ga abu biyu. Kuma duka abubuwan biyu suna da alaƙa da juna ne. Kuma magana tana da amfani sosai. In bata amfane mu yau ba, za ta amfane mu gobe. Abin da nake nufi nan shine, abu na farko, CNSP, ku tanadi makamai. Kar ku yi tunanin me mutane suke ciki, wace wahala mutane suke sha, a ya za a yi a dawo da ƙasa akan daidai, amma ku tanadi makamai. Makamai su ne ya dace ku tanada a wannan lokaci da muke ciki, sakamakon wani abu da yake nan yana son ya faru. Kuma abin da yake son ya faru shine magana ta biyu. Yanda Tinubu yake so ya kawo Faransa a Najeriya ta taimaka musu wajen tsaro, to ba Najeriya za a taimaka ba. Za a ruguza Najeriya ne arewacin, kuma a samu sa'an mu Nijar a rinka tsokanan mu, a rinka tsokanan Burkina. Saboda Faransa abin da take son ta yin ta kasa samun shi a baya, kuma ta yi dogara ga CEDEAO, ba ta samu abin da take so ba. To sun je sun kulla maƙarƙashiyarsu a wani yankin daban. Shi Tinubu yanzu ya hiddo da abin ga hili, ya nuna shi shike son Faransa ta zo ta taimaka mai wajen tsaro. To kusan da cewa dan mu za a kawo ta. Wannan sojawan da gare mu akan milki guda uku zuwa huɗu, to za a kawo ta ne saboda ku, saboda kullum ana neman hanyar da za a bi a hallakar da ku. Burkina, Mali, Niger da sauransu, kun dai san ko da wadawa akan mulki soji. To duk ana nan ana son ya za a yi a hallakar da ku, ba a samu hanya ba har yanzu. To amma wannan gayyata da Tinubu ya mata Faransa yana da nasaba da abin da muke ciki, da yanda ake son ai da mu an kasa samun sa'a. Wannan ku sa shi cikin kanku. Yana da kyau na farko ku tanadi makamai, kamar yadda ni magana. Ku tanadi makamai saboda ko kowa bata ƙare ba, farawa ne aka yi. Abu na biyu, yana da kyau ku tanadi matasa. Duk wanda yake ɗan shekara 50 zuwa 16, to ku yi gangami, ku samu mutum 200,000 zuwa miliyan 1, a koya musu training na bindiga da kyau. In ana so a sake su, ba sai an bar su cikin aikin soji dindindin ba, a'a, a tanadi gobe. Saboda in aka kawo Faransa akwai gwagwarmayar za a yi babba ba karama ba, tunda shi Tinubu kila da biyu yake tafi. Abu na farko shine an yaƙi can baya, mun taimaki Najeriya da jininmu da arzikinmu, ta yi galaba akan yaƙin, duk ƙasashen duniya kuma sun taru gare ta, ita arewacin Najeriya. To yanzu dama ta samu, babu tsaro arewacin Najeriya, kuma yana so ya kawo Faransa. Idan da gaskiya yake a taimaka mishi, wallahi da Ingila zai kawo ita tare ne su. Sannan in suna so sai Faransa ta rinka shigowa da nan tana ɗan taimakawa, tana ɓannata da ta kaso, a kasa gane me yake faruwa. Amma sai ce kawo Faransa gaba ɗai saboda ya ga mun kore ta. Kun san da akwai munahuci a wurin fa. To yana da kyau ku tanadin matasa 200,000 zuwa miliyan 1, kuma ku kawo makamai na zamani. Durar da an kace ga Faransa ta shigo ta fara bas bas kinta a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya gaba ɗaya, to duk ku raba musu makamai. To mu ga wanda za a zo a kashe. Duk inda sun ga mutum da ba su yarda su kashe shi kawai. Wannan shine abin da ya kamata mu sa a kanmu. Ba wai a'a ya za mu yi da ƙasa yau ba, ya za mu yi da ƙasa gobe. A'a, a dai tanadi makamai, kuma a tanadi matasa, a yi musu training na bindiga da kyau, a gwada musu yadda aka mirɗa ta, a gwada musu yadda taka ƙara, a gwada musu yadda taka hayaƙi, saboda su cire tsoron ƙarar bindigar da kukanta da wane ne duka. Saboda wani in ya ji ƙarar bindigar rikicewa za shi. To a gwada musu yadda taka ƙarar da yadda taka hayaƙi, saboda da sun ji ƙarar bindiga sun san aiki ya samu a gare su. Bindigogi kawai za a raba musu. Wannan shine da kun yi gangami kowace jiha, in kuna so ku ce ga abin da za ta kawo, ko kuma duk mai so ya zo a koya mai training ya koma gidan shi ya zaman shi, saboda abin da zai zo ya dawo. Saboda wannan abin tunanin aka dole ne sai an raba mu da ƙasar nan. Abin da suke so kenan, dole ne a raba mu da ƙasar nan, a rikita ta, a sa ta cikin yaƙin ba sa a sa ta ga hannun ƴan iska, kamar yadda ta shiga hannun ƴan iska a baya. To wannan dole ne sai kun tashi kun yi tunani mai kyau. Magana ce mai amfani sosai.
Tunda Tinubu idan ba minahici yake son yayi ba, ba yanda za a iya ce zai gayyato Faransa becin mu mun kore ta. Nan muna makwabtan shi mun kore ta, mun ga aikin da take yi. Amma ya ce shi gayyato ta ta zo ta tsare shi. Ta tsare mishi wuri kaza saboda babu tsaro. Kenan akwai wani abu a kumshi. Abin da ta kasa yi ne, an je wani wajen ne an kumsa minahici, sai ya komo shi shi warware da bakin shi kenan shi ke son shi gayyato ta, sai a gaba ita kakanta ba shi gayyato ta. Ku yi tunani mai zurfi sosai CNSP. Yana da kyau mu yi ta tunanin gobe, ba yau ba da muke ciki, yau da muke ciki mun ga abin da take ciki, mun ga abin da ta kumsa. Tunda yanzu halin da muke ciki Nijar mun ga masoyan, mun ga makiyan mu, kenan mu kalli gobe me take son ta kawo. Duk inda mutum ya fito da magana a yau, to mu fassara ta zuwa gobe. Shine abin da yake da kyau mu rinka yi sosai a matsayin mu na 'yan ƙasa. Allah ya sa mu gyara. Vokalkin da ina son ku tura shi ya ji har kunnuwan waɗanda ya kamata su ji shi inda zai yi amfani. Saboda su mutanen arewacin Najeriya su za a hallaka su ne ba tare da sun sani ba, ko kuma za a hallaka su da son zuciyarsu. Saboda bayan da za a yi su ga mun kori Faransa a ce za a gayyato Faransa su yarda. Ya kamata su ce ba su yarda a gayyato ta ba. To amma da yake daga cikin su ma akwai gurɓatacci, akwai waɗanda ba su son arewacin ma ta ci gaba. Shi yasa kenan in Tinubu zai gayyato ta, ba lalle ba ne su hana shi. To amma mu mu tashi mu ɗauki mataki. Kuma matakin da za mu ɗauka shine na farko da a tanadi makamai. A tanadi matasa, ai musu trainer, a sake su ta yawon su cikin gari. Duk da aka ce ga ta sabke baz baz, to a kirawo su duka, kowa an san inda yake, a kirawo su duka gaba ɗaya su zo, kowa a bashi makami. To mu ga da wa za a yi. Eh, mu ga da wa za a yi. Tunda ba za mu zawa mu tsura ido ba muna ganin abin da makwabtan suke son suna muna kiri da mozo da ƙarfin tsiya, suna son su murje mu, su nuna muna ba haka ba ne da ƙarfi, kuma mu muna da yadda ya kamata mu yi. To dole mu tashi mu yi yadda ya kamata mu yi nan mu. Lokaci ne yayi na a tashi a yi yaƙi kuma a tashi a kama kai.